Kai za ba kwamishina wuta? Kai ka ce kai wata gwamnati kuma ka samu kuɗi. To mu ba kuɗi muke so ba, abinda muke so ya za yi al'ummar jihar Kebbi su amfana. Amma kai saboda baƙin ciki, saboda hasada, kana amfani da wata dama don kai hulɗa da wannan mutane. To amma abin mamaki, wannan ma'aikatan hukumar KEDCO sun je sun zauna sun haɗa kai da wani tsohon mai ba gwamnati shawara akan harkar wutar lantarki na a kace ma gidan ruwa na Dukku wuta, inda al'ummar jihar Kebbi suke amfani da shi. Jama'a, irin wannan zalunci da rashin amana, saboda ɗaya kana son ka samu kuɗi ga ƙarshen gwamnati. Wannan abu yana kira ga shi Yusuf Fela Emphasy, ya yi lokacinsa a gwamnati ta gabata, da haka ina kira gare shi shi kama kanshi. Bota al'ummar jihar Kebbi ba za su yadda ba, kuma da gwamnati jihar Kebbi ba za su yadda da irin wannan katsalandan da kuma abubuwa da ke na kawo cikas ga al'ummar jihar Kebbi da ma'aikatan jihar Kebbi ba.
Ko yanzu na goma in an ci zaɓe, don Allah a ba da mukamai ga 'yan ɗiyanmu da kuma don su mu samu kuma mu ga abin da za
Tsohon mai ba da shawara ga tsohuwar gwamnatin Sanata Abubakar Atiku Bagudu kenan ta fannin siyasa da kuma wutar lantarki, Alhaji Yusuf Haruna Rashid, wanda aka fi sani da Yusuf Fila, a lokacin yaƙin neman zaɓen da ya gabata a wani taron yaƙin neman zaɓe a ƙaramar hukumar mulki ta Gwandu da ke a jihar Kebbi, arewa maso yammacin Najeriya, inda yake cewa idan an yi nasarar cin zaɓe, shi dai baya buƙatar muƙamin komai. Asali ma yana ba da shawara a baiwa ƙanne da kuma ɗiyansu muƙamai, domin kuwa su sun yi nasu lokaci kuma suna son su ba na baya su ma su ɗana. Kwatsam sai ga wata sabuwar tataɓurza wadda ke faruwa a 'yan kwanakin nan, inda muka yi yunƙurin jin ta bakin mai baiwa gwamna Kwamar Dr. Nasir Idris shawara ta fannin siyasa da kuma wutar lantarki, Alhaji Kabiru Sani Giant, kuma tuni dai ya feɗe mana biri har wutsiya. Kamin nan dai kar ku manta ku danna mana subscribe ku kuma danna alaman ƙararrawa saboda ku ci gaba da samun rahotanninmu idan mun ɗaura. Bugu da ƙari, mai baiwa gwamna shawara Alhaji Kabiru Sani Giant ya yi kira ga hukumar ta ba da hasken wutar lantarki da ta yi gaugawar ɗaukar mataki ga ma'aikatan nata, waɗanda a cewarsa tsohon mai baiwa gwamna shawara Alhaji Yusuf Fila ke haɗa baki da su wurin ɗauke wutar wasu muhimman wurare wanda suka haɗa da gidan samar da ruwan sha da ke Dukku, masaukin shugaban ƙasa da sauran wasu muhimman wurare a babban birnin jiha. Lamarin da Alhaji Kabiru Sani Giant ya ayyana a matsayin wani shirin saka al'ummar jihar Kebbi a duhun da babu gaira babu kuma wani muhimmin dalili, duk da ko tarin ɗimbin kuɗaɗen da gwamnati ke basuwa sama da naira miliyan 27 a duk ƙarshen wata. Kabiru Sani Giant ya kuma ƙara da cewa.
Sunana Alhaji Kabiru Sani Giant, ne mai ba gwamnati shawara akan harkar wutar lantarki da siyasa a jihar Kebbi. To ina magana ne akan wasu abubuwa da suke faruwa a nan jihar Kebbi. A jihar Kebbi, tun da Allah ya kawo wannan hukuma ta wuta a cikin wannan jiha, wannan gwamnati musamman ta Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ba ta taɓa rashin biyan kuɗin wuta a cikin wannan jiha ba. Kowane wata ya ƙare ana biyan kuɗin wuta domin al'umma da kuma ita ma'aikatan ne na gwamnati a tabbatar da cewa an samu abin nan wannan isassan wutar lantarki saboda amfanin jama'a da kuma ma'aikatan ne. To amma abin mamaki, wannan ma'aikatan hukumar KEDCO sun je sun zauna sun haɗa kai da wani tsohon mai ba gwamnati shawara akan harkar wutar lantarki na a kace ma gidan ruwa na Dukku wuta, inda al'ummar jihar Kebbi suke amfani da shi. Jama'a, irin wannan zalunci da rashin amana, saboda ɗaya kana son ka samu kuɗi ga ƙarshen gwamnati, ko kana son idan kana son ɗai a bi ɗoka don a baka kuɗi, wai kai ka iya wannan aiki. Aiki wannan ai ba koyon shi kai ba, shigowa kai an ka sa kuma kai iyaka abin da ka yi. Wannan gwamnati da kai ta wuce, wannan wata gwamnati ce ta shigo, da hakan kuma ta nata mutane waɗanda ya kamata su kula mata da duk abubuwan da ya kamata su kula mata. To kai ka zo kana son ka yi katsalandan, ka sa kanka cikin abin da bai shaye ka ba, har da haɗa kai da ma'aikatan hukumar gidan wutar lantarki ta Kaduna don a rinka yanke ma al'ummar jihar Kebbi wuta da kuma ma'aikatan nan gwamnatin jihar Kebbi. To wannan abu yana kira ga shi Yusuf Fela Emphasy, ya yi lokacinsa a gwamnati ta gabata, da haka ina kira gare shi shi kama kanshi. Bota al'ummar jihar Kebbi ba za su yadda ba, kuma da gwamnati jihar Kebbi ba za su yadda da irin wannan katsalandan da kuma abubuwa da ke na kawo cikas ga al'ummar jihar Kebbi da ma'aikatan jihar Kebbi ba. Idan ya ci gaba hakan ga za mu ɗauki mataki. Sannan muna son ita hukumar wuta ta lantarki ta Kaduna ta bincike Ma'aikatanta da ke nan cikin jihar Kebbi, me ya alaƙar su? Shin Yusuf Fela suke wa aiki ko hukumar wuta ta Kaduna suke wa aiki? Saboda wannan abubuwan da ake mana fa ya fara zama cin zarafi, kuma ba za mu yarda da wannan cin zarafin ba. Sannan za mu ɗauki kowane mataki. Kuma ina son hukumar ta Kaduna ta binciki wannan ma'aikatan nata, ta tabbatar da cewa wannan abubuwan da suke yi su daina shi, ko kuma mu mu ɗauki mataki a kansu. Saboda gwamnati jihar Kebbi ba taɓa, duk wata da Allah ya ƙare, gwamnati jihar Kebbi tana biyan kuɗin wuta ga Kaduna Electric. Amma saboda ɗaya ana son a yi amfani da wannan dama a anshi kuɗi ga mai girma gwamna, saboda an ce mai girma gwamna wai shi ka iya harkar wuta. To gwamna ya ce tun da shi shina da wanda ya ba harkar wuta, wannan da ya ba harkar wuta kuma bai kasa ba, da haka babu dalilin zai sa ya ce wai sai an zo an bashi, in ma ba a bashi wai a bashi kwamishina na wuta. Akan me za a ba kwamishina na wuta? Kai ka ce kai wata gwamnati kuma ka samu kuɗi. To mu ba kuɗi muke so ba, abin da muke so ya za a yi al'ummar jihar Kebbi su amfana da abin da ya kamata gwamnati ta sa hannunta wanda mutane za su amfana a kai ne. Amma kai saboda baƙin ciki, saboda hasada, kana amfani da wata dama don kai hulɗa da wannan mutane. Kamar shi yanzu RM wanda ke nan yanzu, dama ya aiki da Yusuf Fela can gwamnati ta gabata, yanzu an sake mashe shi. Irin wannan tabiyoyin da suke yi na a maci gwamnati a samu kuɗi, wannan gwamnati wallahi ba za ta yi haka nan ba. Ba wanda zai kawo ma wannan gwamnati wata hanya wai a anshi kuɗi don buƙatar wasu 'yan tsaikakkun mutane. Gwamnati jihar Kebbi, al'ummar jihar Kebbi take wa aiki. Kamar yadda na faɗa cikin hirata ta Turanci, na ce lokacin da mai girma gwamna ya shigo, ya raba taki na biliyan 2 da miliyan 800 don talakawan jihar Kebbi, don al'ummar jihar Kebbi su je su yi noma. Yanzu in ka shigo jihar Kebbi, kai ka san da cewa ana nan ana aikace aikace. Ka dibi sakatariyar ɗinmu da an ka barta kusan shekara 12, yanzu ga tana ana aikin ta, kun san batun ƙare ta aka yi, wata 2 za a ƙare ta. Ka dibi hanyoyin da ake cikin garin Birnin Kebbi, ka dibi hanyoyin da ake na ci gaba wasu wurare irin Yawuri da sauransu. To sannan kuma yanzu ga shi nan, in Allah ya gudanar Litinin, mai girma gwamna zai raba famfuna na ban ruwa masu aiki da sola wajen kusan guda 1000 don ga al'ummar manoma, domin kowa ya samu a yi tsaye a yi noman rani. To in ba wannan wanda an na al'umma ba, wace gwamnati ta zo da take yin irin wannan abubuwan? So ina kira ga Yusuf Fela don ya saurara ya jiya, wannan gwamnati ba gwamnati ce wadda ta shirya wai a yi zalunci da ita don wasu samu kuɗi ba. Duk abin da wannan gwamnati za ta yi, za ta yi shi na al'ummar jihar Kebbi domin su amfana. Saboda wannan abin na mutanen jihar Kebbi ne, kuma ba a yi shi don mutane ƙwarori a ce su ne za su samu kuɗi ko wani abu ba. Da hakan ga shi mai da hankali ne ya sani wannan gwamnati ba za ta ɗauki wannan rashin kunya ba. In kuma ya ce zai ci gaba da wannan rashin kunya, to wannan gwamnati za ta ɗauka mataki. Sannan ina son ita Kaduna Electric shugabanni, har ina kira daga MD, shi binciki wannan mutanen nashi, sannan ya binciki asusun jihar Kebbi nawa take biya kowane wata. Shi bincika nawa muke biya kowane wata. Da haka ba za mu yarda da wannan rashin kunya ba. Kuma idan wannan abun ya sake faruwa, to mu kanmu gwamnatin jihar Kebbi za ta ɗauka mu kanta mataki akan wannan abubuwan.
Ƙarshen wannan rahoto kenan, Yahaya Abubakar, IMS TV, daga jihar Kebbi a Najeriya.